Ya sa mata shugaban gwamnati, ya sa mata deputy governor, ya sa mata kwamishinoni, ya sa mata chief of staff, ya sa mata head of service, Ya sa mata shugaban majalisa, ya sa mata 'yan majalisu.
Shugaban majalisa.
Wannan gwamnatin ka fito ka ce ai gwamnatin banza ce a ciki, kuma kana da ɗa biological son ɗinka a ciki. Ha ba Alhaji, mu faɗin magana wa ne a wajen ta ba ba ne. With all due respect, wannan magana da nake faɗa shine ya kamata shugabanni su san irin maganganun da za su rinka faɗi. Na kalla, to yanzu misali ka zo ka ce an ci amana, to amana wa aka ci?
Ya wai suna ganin cewa mutanen da aka ɗebo aka tafi lokaci guda kawai a ce za a rabu da su a koma.
Su waye mutanen? Ba wanda aka yar.
Yan Kwankwasiya din.
Su waye yan Kwankwasiya? Me Kwankwasiyar? Me aqidar ta?
Ba ana ganin cewar shi jagora shine mutum.
Eh, to in ka ce shi kadai, in ka ce to ai kaga wannan an tashi kuma da tsarin siyasa, an koma wani tsarin. In ka ɗauko constitution ɗin ƙasar nan, ai yayi hani da irin waɗannan tsarin. Ai political association ne kuma freedom take da shi. Daga ran da aka ce babu freedom of politics, to a lokacin kuma ka karya tsarin siyasa ne. Zan ka bar ni yanzu misali, zan iya zuwa interpretation ba a kotu for this. Wani mutumi zai tafi wata jam'iyya wanda constitution ya bashi guarantee, ko ɗanka ne yanzu sai aka yaya, sai aka ce yaya. Yau a Najeriya nan an taɓa yi a Kwara State, Bukola Saraki.
Amma wai har sai zuwa yaushe za ku cire jan hula, tun da dai kun bar jam'iyyar NNPP, kamar yadda shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake cewa duk wanda ya riga ya tafi bai kamata ya ci gaba da sa jan hula ba, kamar ya tafi ne gurin Ganduje.
Jar hula kai
Yadda cewa Ganduje shine mana jagora.
Ya mana ɗan jarida, jar hula ta kowa da kowa ce, kuma jar hula aƙida ce. Yau ko Kwankwaso ya ce a ajiye jar hula, wallahi ba zan ajiye ta ba. Yau ko mai girma Abba Kabir Yusuf, ballantana mai girma Abba Kabir Yusuf ma babu wannan zancen a cikin ransa. Ai shi sa dan al'umma su san cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Abba Kabir Yusuf mutukar raba ne takalmin kaza, hanta ce da jini. Shi sa ga wannan jar ba gama yanzu mai girma Abba Kabir Yusuf ya shigo da wani fatan ba, yanzu komai ja ake sawa, daga farin nan sai ja.
San jam'iyyar ta NNPP.
Ka ajiye NPP, ai magana NPP a nan yanzu ba a yin ta. A yanzu mun dawo nan cikin gida ne, yanda zaka kalli irin abubuwan da yake faruwa da waɗanda muka shigo cikinsu. Mu yanzu mun san cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mun san ya gina ɗa na halali, ya gina ɗa jajirtacce, ya gina ɗa mai fasali, mai iya yanayin yanda zai zauna da kowa lafiya, domin kowa ya san mai girma Abba Kabir Yusuf dan kurma ne, mutum ne wanda baya shiga hurumin wani, kuma baya ɗaukan jita-jite, baya ɗaukan zige-zige, baya ɗaukan kutun gwila da wani abu baya yi. Mutum ne wanda yake straight, kaifi ɗaya yake. To shi yasa muke so mu gaya musu tun yanzu da babban murya, yanda muka shigo cikinsu su tsaya su yi takun su lafiya mu abin nan. Sannan mu zo magana takarar 'yan cikin birni da na Ungogo. Mai girma Abba Kabir Yusuf, ai in ka kula da ya ɗauki Alajijiya bawa, daga baya kuma Allah ya bashi iko, ya yi dogon tunani, ya yi nazari, ya ga cewar waɗannan iyayensa an zauna da su lafiya, an yi mu'amaloli lafiya, wanda shi ɗaya ma ubansa ma bai fi kwana ɗaya biyu zai fita ba, sai da suka yi barkwanci da mai girma gwamna, suka yi ban, suka yi dariya, suka yi waye, suka tafa na cikin birni. Allah ya ɗauke abinsa. Haka shi ma wancan na Ungogo mutumin mai girma Abba Kabir Yusuf ne, amininsa ne, ba tun lokacin injiniya da tun 99 suke gwagwarmaya da mai girma Abba Kabir Yusuf, amininsa ne dubu bisa dubu. To kaga ko babu wani abu da mai girma Abba Kabir Yusuf ya auna, ya kalla, ya gani, ya ga ya dace yaran nan su ma a ba su dama su dama, saboda ko don a ɗauke kewar cikin gidajensu, domin idan an ɗauki kujerar nan an ba su, an ɗauke wa iyalinsa kewa kuma an taimake su. Shi sa mai girma Abba Kabir Yusuf dandanan ya dawo ice wa'annan yara a da ba gama. Dandanan shi mai girma Abba Kabir Yusuf ya tura su wajen shugaban jam'iyya, ya je suka gaishe da shi, suka yi duk abin da za a yi aka yi. Ƙwarai kuwa. So mai girma Abba Kabir Yusuf mutum ne mai hangen nesa, mutum ne wanda ya san abin da yake, mutum ne wanda in ya yi ga abu an ɗan yi kure, to da kansa zai dawo zai ce a wannan abun kure ne, a zuwa abun nan. Shi sa haka ake son shugaba adali, ake son shugaba mai nutsuwa, ake son shugaba mai hangen nesa.
Shi sa mai girma Abba Kabir Yusuf ya dawo da yaran nan, ya ce su ne 'yan takara, tunda wa'ancan sun ce ba su da wani ɗan takara.
Yansu a jam'iyyar APC za su yi takara ko NNPP, tun daga shi NNPP ma sun ba su dama.
Ko ma dai a menene ma dai, ko a mai hannu ne ma, ko a mai fatalwa ne dai, suna tare da mai girma Abba Kabir Yusuf 1000 bisa 1000.
Kenan automatic za su ci gaba.
In ma dai tumatir ma za su ci gaba ma dai, karewa shine dai haɗe da miya. To dai mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi musu wannan, kuma ya dubi wannan abubuwan da iyayensu suka taka rawar gani a jihar Kano. Haka ake son kuma shugaba adali mai hangen nesa. Ba abin da za mu ce da mai girma Abba Kabir Yusuf, Allah ya riko ga hannuwansa, Allah ya masa albarka, Allah ya taimake shi a dukkan abubuwan da ya sa gaba na alkhairai. Al'ummar jihar Kano suna ƙara maka murna, suna ƙara taya ka da addu'a. Wannan jam'iyyar APC da muka shiga, Ubangiji Allah ya baka ikon ka gama ta lafiya, ka fita lafiya, salamun salamun, ka yi shi lafiya lau, mai girma Abba Kabir Yusuf.
Amma wai har sai zuwa yaushe za ku cire jan hula, tunda dai kun bar jam'iyyar NNPP, kamar yadda shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake cewa duk wanda ya riga ya tafi bai kamata ya ci gaba da sa jan hula ba, kamar ya tafi ne gurin Ganduje.
Jar hula kai
Yadda cewa Ganduje shine mana jagora.
Ya mana ɗan jarida, jar hula ta kowa da kowa ce, kuma jar hula aƙida ce. Yau ko Kwankwaso ya ce a ajiye jar hula, wallahi ba zan ajiye ta ba. Yau ko mai girma Abba Kabir Yusuf, ballantana mai girma Abba Kabir Yusuf ma babu wannan zancen a cikin ransa. Ai shi sa dan al'umma su san cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Abba Kabir Yusuf mutukar raba ne takalmin kaza, hanta ce da jini. Shi sa ga wannan jar ba gama yanzu mai girma Abba Kabir Yusuf ya shigo da wani fatan ba, yanzu komai ja ake sawa, daga farin nan sai ja, don a tabbatar cewar Aƙidar jan nan tana nan a cikin zuciyar mai girma Abba Kabir Yusuf.
Ana tare kenan.
Shi sa mai girma Abba Kabir Yusuf ya ce duk wanda ya taɓa mutuncin jagora ko ya faɗi wani abu na kuskure, wallahi in muka kamo shi mun dinga yi mata tafka irin ta siyasa kenan. Shi sa mai girma Abba Kabir Yusuf sunansa Abba Kabir Yusuf, sunansa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sunansa mai girma Abba Kabir Yusuf.
Ba magana butulcin da shi Kwankwaso yake batu.
Butulci wannan wani abu ne na daban na siyasa.
An yi shi
Mu mun yarda da imanin Abba Kabir Yusuf, wannan abin da ya hango cewar al'ummar jihar Kano ake nemo wa mafita. Kai, barin gaya maka, wanda ya riga ka tashi. Wannan abubuwan da mai girma Abba Kabir Yusuf ya hango a gwamnatin tarayya abu ne wanda kowa, kowaye, ko maki ko hasirin iza hasada zai ce abin da kai Abba Kabir Yusuf ya yi daidai.
Me ya gano ne wai?
A al'umma su jira mana.
To.
Mu jira ka gani. Alhairai ya ga ina ta wucewa jihar Kano, ana ta wuce alheri da ana barin jihar Kano. Kano tana zama kura ba, duk da Allah ya yi wa Kano albarka, ba wani abu da a gwamnatin nan shekara 3 da Abba Kabir Yusuf bai samo wa jihar Kano ba. Ba wani abu na more rayuwa wanda mai girma Abba Kabir Yusuf bai samo wa jihar Kano ba. Amma akwai tagomashin da yake zuwa sai a wuce jihar Kano sai a kai Jigawa.
Sabida ba gwamna.
Saboda ba mu da gwamnati, kuma mun bawa Allah shine mai gwamnati.
To amma a sauran jihohin da suke zaune a hakan ma ya
Mun yadda abin da Abba Kabir Yusuf yake a jihar Kano duk sauran jihohin ba sa yi, wanda su suna da gwamnati.
To kaga tun kan ma ya shiga jam'iyyar APC kenan.
Amma ba sa yi. To ai barin gaya ma Godiyar Allah kenan, kuma zuciya ce kyakkyawa a wajen shugaba. Duk wanda ya zama zuciyarsa kyakkyawa ce, Allah yana taimakonsa, kuma Allah yana ƙara sa ma albarka a cikin tafiyar da.